Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon, inda insha Allah a wannan bidiyon za mu muku bayanin yadda zaka samu wani coins da ake rabawa haka kyauta a Uniswap. Wannan coins ɗin dai in ka taɓa amfani da Uniswap ne, insha Allah zaka amfana da shi. To in ma baka taɓa amfani da Uniswap ba kuma, zaka iya jarrabawa ka gani, wataƙila zaka dace. Amma in ka taɓa amfani da shi, to lallai tabbas akwai tabbacin zaka same shi. Kuma wannan coins ɗin yake magana kawai gashi nan. Yanzu abu na farko da zaka yi, zaka shiga CoinGecko ɗinka. Kawai kana shiga CoinGecko, zaka ɗan jira shi ne zai yi loading haka. Idan ya gama zai buɗe maka. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga CoinGecko ɗinmu nan ya buɗe. To already kawai in ma datan ka ba kunne ne ba, za ka kunna data. Kawai kana kunna data sai za ka iya cewa retry. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi CoinGecko ɗinmu ya buɗe lafiya ƙalau. Kawai zaka zo nan wurin search button ɗin nan, sai ka danna wannan searching ɗin. Kawai kana danna wurin searching ɗin zai nuno maka haka. Kawai sai ka rubuta, ko ma bai nuno maka rubuta ba, sai ka danna cikin nan wurin ka yi clicking akai. Kana dannawa zai baka alama, sai ka rubuta kamar yadda kuke gani. Ga yadda na rubuta nan ko wannan elite ko. To kawai sai kun gani ga abin da ya zo ko. To kuma zaka iya barin space ka ce swap. Kamar da kuke gani, Elite Swap, ELT kenan, shine sunan coins ɗin. In ma haka ya maka tsauri ne ko kuma me, to kawai zaka zo ka goge ka ce ELT. Kawai yanzu kuna gani ELT shine zai bayyana, Elite Swap ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi ya zo, shine na farko, Elite Swap ko. To sai ka yi clicking kan wannan gurin. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana ko. Yanzu gashi kuna gani ya riga ya buɗe mana dai haka. To wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani yana da ɗan price haka. To amma kuma ana raba shi a kyauta ne. Idan duka in ka duba total supply ɗin coin ɗin dai gashi nan duka duka dai 10 billion ne. 10 billion ne total supply ɗin coin ɗin gaba ɗaya, kuma kyauta ne ake raba shi a Uniswap. To abinda zamu yi yanzu anan, kawai zamu zo mu ce yanzu copy contact address. Contact address ɗin nan gashi mun yi copying da komai lafiya ƙalau ko. To kuma misali in kana so sai da wannan coins ɗin ko wani abu dai daban haka, in ka samu dai, kawai zaka zo nan gurin yanzu nan exchange, nan cikin exchange ga Bitmart nan, nan ne ake kasuwancin coins ɗin. Yanzu zaka iya saida a baka Ethereum, zaka iya saida a baka USDT. Kamar yadda kuke gani yanzu kawai zaka zo ka ce to sai ka, kamar yadda kuke gani mun riga mun yi copying wannan contact address, gashi nan contact address. Sai ka yi copying ɗin shi, sai ka koma a abin nan ɗinka, ina coin abin nan, Trust Wallet. Kawai sai ka buɗe Trust Wallet naka. Kana buɗe Trust Wallet haka zai baka dama ka shiga. Kawai kana shiga Trust Wallet ɗinka, kun ga nan ba komai, ba komai, ba komai dai a Trust Wallet ɗinmu. To wannan Trust Wallet kawai mu mun riga mun samu namu, kawai dai muna so mu nuna muku ne saboda kuma ku amfana. Saboda yanzu sai ka zo kawai ka danna nan wannan wurin searching ɗin. Kawai kana danna shi zai baka dama haka. Kawai nan sai ka zo ka yi pasting ɗin abin da ka yi copy, wato contact address na wannan coins ɗin, sai ka ce paste. Kana danna paste zai buɗe maka haka kamar yadda kuke gani, Elite Swap ELT ga dai shi nan ko. To kawai sai ka kunna wannan abun. Kana kunna shi haka, to kana iya zaka iya ka shiga ciki ko kuma ka yi back. Yanzu mu bari mu yi back haka. Kamar yadda kuke gani mun yi back, gashi nan yanzu ya bayyana, gashi nan Elite Swap. Kawai sai ka danna kanshi. Kana danna kanshi haka zai nuna maka ba komai dai. Kun ga ba a baka coins ɗin ba yanzu kenan. To sai ka danna wannan copy ɗin, wato ka yi copy wallet address ɗinka. Kayan copy ɗin wallet address ɗinka. To kamar yadda kuke gani zaka zo yanzu nan a nan inda dApps ɗin nan yake, akwai abin da zaka rubuta yanzu kenan. Nan inda dApps ɗin nan yake, kawai sai ka ce dApps. To abin da zaka rubuta a nan kuma shine yanzu kawai zaka zo nan gurin ne, nan inda kuke gani duk abin da muka rubuta kawai shi za ku rubuta a nan gurin ne, kun gane ko? To kawai kana rubuta wannan me yake da suna wannan address ɗin na wannan gurin, to kawai sai ka abin nan, sai ka danna searching. Kamar yadda kuke gani nan gurin, to nan kawai zaka zo ka danna nan wannan nan wurin searching ɗin ne, so guda zaka danna shi. Kamar yadda kuke gani nan in tana wai gida ne abin nan Trust Wallet ɗinka haka, to nan wurin dApps ɗin zaka danna. Kana danna dApps ɗin zai buɗe maka haka. Nan gurin zaka yi clicking so ɗaya. Kana clicking ɗin shi wurin searching ɗin nan, kawai zaka zo ka abin nan, ka sa wallet abin nan address ɗin wannan coins ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan address gashi nasa. To zan aje muku address ɗin yanzu. Kamar yadda kuke gani wannan address shi za ku rubuta yadda kuka gan shi akan screen haka, shi za ku rubuta normal saboda kai ba ku matsala, domin in mun ajiye address lokaci da yawa wasu sai su ce wai ba su ga link ko kuma wani abu da aka ajiye ba. To yanzu dai gashi nan akan screen, sai kowa ya zo ya rubuta kawai yanda wannan rubutun yake da komai da komai, haka nan ne zaka duba da kyau ka rubuta shi. Saboda haka yanzu sai ka zo kawai ka danna wannan me yake da suna alaman search haka nan inda marking nan. Kawai kana danna shi zaka jira abin zai dan yi loading haka ne. Loading ɗin da yake yi da ba wani lokaci yake ja ba haka zai buɗe maka.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ƙoƙarin buɗe mana yanzu. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe mana haka. Yanzu haka nan yadda ya buɗe mana ba, to yanzu kawai za mu zo nan gurin, misali nan mu ɗau wallet address namu ko already. To already ka riga kai ka ɗau naka wallet address tun ɗazu, ka yi copying ɗin shi ko, to baka da matsala. To kawai tun da ka ɗau wallet address, kana rubuta wannan abun nan wurin searching, kai searching ya buɗe maka, zaka jira kawai ne ya buɗe. Yana buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ƙoƙarin buɗe mana ne yanzu haka. Yanzu gashi already abin yana ƙoƙarin buɗe mana ne, saura kaɗan dai ya ida buɗe. Yanzu kun ga ya gashi ya buɗe abun. Yanzu kun ga nan Ethereum, nan select token. To nan select token ɗin, ka fita batun wannan select token. Yanzu ka zo nan gurin nan, wannan option ɗin gashi nan inda wannan abun nan guda uku, kawai ka danna kanshi. Kana danna kanshi zai nuna maka haka, claim ELT. Kun ga ELT ɗin nan ko? Su haka ne kuma abun nan sunan coin ɗin. To sai ka danna kan claim ELT ɗin. Kana danna kan shi zai ce ka sa wallet address naka kenan ko. Kun ga suka ce "Enter an address to trigger a ELT claim. If the address has any claimable ELT, it will be sent to them on submission." Yanzu kawai sai ka zo ka yi, already ka yi copying wallet address naka, sai ka yi paste kawai. Kana pasting ɗin shi, in dai za a baka ne, to zai nuna maka claim ELT nan wurin, sai ka danna kawai claim ELT ɗin nan. To yanzu kamar yadda kuke gani, wannan mun yi amfani da wani sabon wallet ne wanda ba ma cikin Trust Wallet ba, a taɓa aikin komai da shi ba. To yanzu dai ba a basuwa ba. Address has no available claim. To wannan ba zai yi ba kenan, amma kai in za a baka ne kawai zai nuna maka nan wurin claim ɗin nan. To already mun riga mun yi claiming namu ne, shi yasa ba za mu samu damar nuna muku da shi ba, mun riga mun yi claiming. Amma yanzu dai in dai za a baka ne, to zaka zo nan gurin. To ta iya yiwuwa ma ka ci sa'a, amma in ka taɓa amfani da Uniswap shine confirm dole za a baka. Amma in baka taɓa amfani da Uniswap ba, to ka jarraba, wataƙila zaka dace. Yanzu kamar yadda kuke gani, in kai claim ELT, to kuma shikenan. Wannan coins ɗin, kamar yadda na gaya muku, ba wai abin nan ba, wani ba kuɗi zaka kashe ba, komai ba. To ya kamata yan uwa kowa ya jarraba ya gani. Kaga in ka dace, to kuma shikenan ka samu coins in normal. Tun daga shi duka duka total supply ɗin shi 10 billion ne haka, kamar yadda kuke gani, yana cikin kuma wannan exchange ɗin. Kamar in ka samu misali, za su baka coins ɗin guda 20,000 ne. In kana so misali ka yi swapping zuwa wani abun nan, kawai Bitmart ga ta nan kasuwan nan, ita ce zaka zo ka abun nan ɗinta, inda Ethereum kake son swapping, in ma da menene dai. Kuma zaka iya barin abun ka tun da kyauta ce aka baka har zuwa gaba da dai price ɗin abun ya ɗan tashi mana ko. Tun da yanzu dai ba wani price ne yake da shi ba, kuma kyauta ce dai za a baka. To ina fatan dai kowa zai amfana da wannan abin insha Allah, wanda yake amfani da Uniswap. Na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto.